Mu gaya wa junanmu gaskiya, Tinubu ya fahimci mutanen arewacin Najeriya, yana raba tsakaninsu, yana sa su faɗa, suna zagin junansu kuma suna yaudaran junansu. Yanzu mu ba da misali da mutane guda biyu zuwa uku. Na farko shine gwamnan Kaduna, Uba Sani. Kowa ya san Uba Sani, sun fi shekara 20 da El-Rufai, ɗan gidan El-Rufai ne. El-Rufai ya taimake shi lokacin da yake ministan Abuja har ya samu kuɗi. El-Rufai ya ba shi fili, da kansa ya faɗi, har gida El-Rufai ya gina mishi. Amma Tinubu da yake ya fahimci siyasan Arewa, aka ringa taimakon Uba Sani da kuɗi, taimako, kuɗi mai yawa, ana ƙara mishi allocation nasa. Simple because ya samu faɗa aka raba shi da mai gidansa. Aka raba shi da mai gidansa El-Rufai. Tinubu ne yake faɗa da El-Rufai, amma Tinubu bai fito direct ba saboda yana da wayo, saboda kar a ce in an ce yana faɗa da El-Rufai direct, faɗan zai koma tsakanin Arewa ne da yankin Yarabawa. To sai yayi wayo, sai yake faɗa through Nuhu Ribadu. Sai a ce a Nuhu Ribadu ai ɗan Arewa ne, El-Rufai yana faɗa da Nuhu Ribadu ɗan Arewa. Ana amfani da Nuhu Ribadu ana yaƙan El-Rufai, amma Tinubu ne yake faɗa da El-Rufai. Wannan na farko kenan. Na biyu shine Abba da Kwankwaso. Abba da Kwankwaso shekaransu 40 suna tare, amma a lokaci ɗaya Tinubu ya raba su. Abba ya yi yaudari, ya betraying ɗin Kwankwaso, ya ci amanan Kwankwaso saboda me? Abun duniya, 250 billions. Kun gane? Amma a ciki abun da ya birge ni shine Zulum. Lokacin da aka so a raba Zulum da mai gidansa Kashim Shettima, Zulum ya ƙi yadda. Zulum ya ƙi yadda ya ci amanan Kashim Shettima. To, abin da ya sa na muku wannan bayanin shine ɗan Arewa zai iya yin komai akan kuɗi. Ɗan Arewa zai iya cin mutunci, zai iya cin amana, zai iya zagi, zai iya tona asirin ɗan uwansa idan ka ba shi kuɗi. Wannan haka ne. Yanzu ku duba ku ga last year 2023, Kashim Shettima ba irin zagin da bai yi wa Atiku Abubakar ba saboda ya birge ubangidansa Tinubu. Ba irin zagin da bai yi wa Atiku ba saboda ya birge ubangidansa Tinubu. Now lokacin da Kashim Shettima ya shiga yake cikin bala'i, yake cikin masifa na maganar za a cire shi, ba za a tafi da shi 2027 a matsayin mataimaki ba, you understand? Atiku Abubakar ya ba shi shawara da yawa. Atiku Abubakar, saboda ya fuskanci wannan matsalar lokacin da yake tare da Obasanjo. Atiku Abubakar ya taimaki Kashim Shettima, amma da yake Kashim Shettima yanzu ya san cewa Atiku Abubakar ya fito, yanzu ba direct yana zagin Atiku Abubakar ba ne. Yanzu kuma ya koma yana zagin jam'iyyar ADC. Wai jam'iyyar ADC registration nasu da suka fidda, sun yi register fake people, don haka shi ya sa Tinubu bai yi rijistan a yi electronic voting ba. Wato ɗan Arewa shi bai da wani abun zagi sai ɗan uwansa ɗan Arewa. Ku duba ku gani fa. Bola Tinubu da yake ya fahimci siyasan arewacin Najeriya yaudara ne da cin amana, sai yake amfani da mutanensa suke cin amanan 'yan uwansu, suna zagin 'yan uwansu. Za ka ga an ba wani ɗan Arewa babba ya zo yana zagin Atiku Abubakar ko yana zagin Kwankwaso ko yana zagin El-Rufai ko yana cin mutuncin 'yan uwansu. Amma ku duba ku gani fa, Fubara da Wike suna faɗa. Fubara da Wike suna faɗa. Amma Tinubu ya san cewa idan sun ci gaba da faɗan nan sun raba juna, to zai fuskanci barazana a Rivers State. Amma duk yanda zai yi ya ga cewa ya haɗa tsakaninsu saboda interest nashi. Haka ma ɓangaren shi na Yoruba. Kun ga akwai wasu wanda yake cin amanan wani? Kun ga yana faɗa da wani? Eh? Kun ga yana faɗa da wani gwamna? Ku duba ku gani fa. Makinde yana jam'iyyar PDP ne, baya tare da shi. Kun ga yana yaƙansa? Kun ga yana yaƙan yarensa? Fashola da Aregbesola ba su yi minista a Minister of Power lokacin Buhari ba? Fashola ba ne? Minister of Immigration, that is, is it aviation or immigration, something like that, ba Aregbesola ba ne? Kun ga yana yaƙansu? Kun ga ya tona musu asiri? To ɗan Arewa bai da wayo. Lokacin da ake so a ci mutuncin El-Rufai, an yi amfani da gwamnansa ne Uba Sani. Shi ya ɗauko record ɗin gaba ɗaya Na governorship ɗin shi ya kawo wa EFCC. Fadan shugaban ƙasa ne take yaƙansa. An san cewa Malam Nasiru El Rufai bai yi sata ba, amma shi yasa Malam Nasiru El Rufai da aka kai shi ICPC ya ce ba zai amsa kowane tambaya ba, saboda ya san cewa wannan political witch ne, siyasa ne, bibiyan siyasa ne. Don haka ya ce a kai shi kotu, amma ba zai amsa tambaya daga ICPC ba, sai dai a kai shi kotu. Kun gane? So wayannan mutanen, Tinubu ya fahimci cewa 'yan arewacin Najeriya kaji ne. Idan ka ba su kuɗi, za su ci mutuncin 'yan uwansu, za su zagi 'yan uwansu, za su samu wani babba a yankin su zage shi. Idan kai raba tsakaninsu ma za ka raba. Divide and rule yake a north, divide and rule wallahi. Kowane state Tinubu yana divide and rule ne, yana raba kan mutane, yana raba kan mutane, yana saboda siyasan shi. Kano State ya raba Ubangida, Kaduna State ya raba, haka yake saboda siyasan shi. Idan kuna tare ya shiga uku, idan ya raba ku kuma interest nashi yana nan. So haka Tinubu yake amfani da shi. He is very good a betraying ɗin mutane. Ya yi betraying ɗin mutane a tarihi. Ubangidansa ma Abiola ya yi betraying ɗin shi. To waye ba zai betraying ba? He is a betrayer. Kowa ya san cewa mayaudari ne. So yana using wannan tactics ɗin a arewacin Najeriya, zai yi dividing ɗinku saboda political interest nasa, ko kuma ya sa wani babba ya ci mutuncin ɗan uwansa. Yanzu abin da yake a north kenan, abin da yake a north kenan. Ana amfani duk wani babba a north wanda north suke ji da shi, ana stigmatizing ɗin shi, ko da cin hanci da rashawa, ko kuma a ce terrorism, ko kuma a samu wani laifi a liƙa mishi saboda a kashe political career nashi. Wallahi wannan abin da muke faɗi, 'yan arewacin Najeriya, ko ɗan APC ne kai, ADC ne, PDP, wallahi in baka haɗa kai ba, in komai ka ɗauka ka dangana shi a siyasa, hanyar cin abinci, baka tunani, wallahi sai an gama da yankinka. Kun ji abin da PDP spokesman ya faɗi, ya ce idan arewa suka yi kuskure suka bar Tinubu ya zarce, to nasu ya ƙare har abada. Wato yana da hidden resentment, yana da manufa. Allah sa mu dace.